Understanding ɗinka before akan maganan yadda kake waƙa da kuma kana ɗaukan yara kamar maybe safara, ka gane? What can you say about it? Sai ka musu bayani irin like in an easy way da za su yi understanding.
Okay. To, akan yadda nake pattern ɗin waƙoƙina kuma ina ɗauko wasu mutane ina ƙara gina su, ina ƙara giggina su, ba komai ba ne. Abu ne wanda an ga kana yi ka samu ɗaukakuwa, kuma kowa, somebody will love to be like you. I want to be like this. I want to be, I want to do. So akwai kuma ni rashin irin hassada da kuma baƙin ciki a raina. Kana so ka yi, okay, kana so, fine. Iyayenka sun yadda, okay, fine. In mace ne, mamanki ta yadda, eh, kin yadda ki music, eh, kin yadda ki music, ai ni ma za ta yi. Bismillah, I will support you 100. Zan ta posta ki, zan ta posta ki a page ina anyhow, in je in ta BC a kanki saboda a ke ma ki samu recognition, ba bakin ciki. In namiji ne shi ma zan mashi the same saboda shi ma ya samu recognition, ba bakin ciki, ba hasada a tattare da ni. Shi sa nake so duk wanda zai zo ya topping, ya na san yana da talent, zan mashi, ba wai dan komai ba. To amma mene, ku daina tunanin abin da ba ku gani ba ko ba ku ji ba, ba haka ba ne. Duk abubuwan da za ku je a gari a ce wani ya kaza, ni har cewa an kai na garkuwa da yar mutane, na kai ta hotel, waye waye, ina fi sabilillahi. Kuma kanku adalci, wallahi in baka gani ba ma an ce ko ka gani ma sai ka kawo shaidu. To babu, mutane su dinga amfani da hankalinsu. Zuwa suka yi, kowa ka gani tare da ni yana yin wakan nan, gida sun yadda ma yayi, ba ma yin kanshi ba, gida ma sun yadda ya supporting, suna supporting din shi, ya movement din shi, ya nema halas din shi. To shine kawai abun.
Beautiful.
Wannan abubuwan ne da suke ta faruwa da ake ta cece kuce, na fito zan yi magana a kansa. So na farko dai, ni dai ban ga wani test da aka yi mun ba da aka ce daga kotu ne ana neman Murja ko kuma wani abu. Sannan na biyun su, an san gidanmu, an san inda nake, kuma ni ba boyayya ba ce ba za a iya kai takardar sammaci gidanmu, gidan iyayena. Sannan kuma ko ni ma inda nake an san inda nake, za a iya zuwa a kai takardar sammaci a inda nake. So amma ban samu ɗaya ba. Hasali ma na ɗauki waya na kirawo, na ce ana nema na ne, na ji ana a wata takarda ta fita akan cewar ana nema na. Aka ce da ni ba a san da wannan magana ba. So ni abin sai yake ɗaure min kai, na rasa yadda zan yi in gane wannan abu. Sannan ban samu text message ko wani abu ba. An yi magana ana tuhuma ta ne akan zagi ko wani abu. Maganar gaskiya, akan wannan zagi ban yi nadama a kansa ba, saboda ni kaɗai na san cewa wani irin abu gayan ya faɗa mini. Idan ana so za a iya bi diddigi a nemo shi wannan gayan da suka zo suka faffaɗa min magana, suka ci zarafin iyaye na, har na hasala na kasa jurewa na fito na yi wannan zage-zage akan shi. Kuma duk wanda ya kalli zagin ana magana ne akan ya ce min ina da bille ko wani abu. Sai kuma ɗayan zagin da ake yin magana a kansa, zagi ne wanda na yi shi a lokacin da aka ɗauko mutane a cikin daji wa'anda aka kama su a cikin jirgi ana dukan su ya wata kai. Ni kuma abin ya bani haushi, na hasala, zuciya ba ta da ƙashi. Kowane ne duk mutumin da yake kishin ɗan adam ɗan uwansa, kuma musulmi ɗan uwansa wanda yake yin sallah, wallahi ya ga wannan abin sai ya ji ba daɗi. Iyayenmu ne ba, kuma iyayen wasu ne. Yau bawan Allah, baiwar Allah, ki kalla ki gani, idan aka ce mahaifiyarki ce aka ɗauko ta a tsakiyar daji ana yi mata wannan bulalar, ya zaki ji? To wannan shine aikin zuciya. Zuciya ta hasala ni nayi wannan zagi akan wannan abin da na gani. Kuma har ga Allah ni ban yi nadama akan wannan abin da na gani dan na yi zagin sa ba. Har yanzu a zaman tsammani nake. A yanzu aka ɗauka waya aka ce Murja ki zo guri kaza, zan fito ne in je. Menene a ciki? Rayuwa ce fa haka ta gada. Kuma ita daman duk wanda yake bin ka da sharri, wannan abun kowa ya gani ya san cewa aikin hassada ce, aikin sharri ne. Kuma akwai wani abu da yake faruwa, shi wanda ya kutu-kutu ya kai wannan abin tsakanina da shi ne, wannan kes ɗinmu ne tsakanina da shi aka zo aka maidar da abin haka. Wanda idan na gaji na hasala zan yi amansa ne in faɗe shi akan koma menene ake yin irin wannan abin. To zuciya abin ya fara ɓata min rai ne sosai. Maganar gaskiya, ni ban ga dalilin da za a ce idan magana ake ta social media ko mutum yana hawa mamin kenan ga baki ɗaya za a kama kowa akan social media. Akwai wanda suke yin abin da zagi ne, amma kuma ita a rayuwa ka duba kai abin da kake yi, ka duba makomarka a kansa. Akwai wanda suke zage-zagen a social media ma ba tare da dalili ba, suke shigar banza, suke fitar da record na banza, suke abin lesbian, ba a yi masu magana ba akai sai Murja Ibrahim.
Kasance bare yake ce nan a cikin ku, ni a gefe nake yin al'amurori na. Shi yasa har ake da dama da opportunity da za a ɗauki ƙara ta aje a kai ni kotu, duk da har yanzu ba ni da confirming akan shi, ba a ɗauki waya an kirawo ni ba ko kuma abin da ya danganci haka. To kar fa a manta, a kafofin social media nan akwai wanda suke yin lesbian, su ɗauka suna romancing ɗin juna, wata tana tsotsar wata, a yi posting a media, kuma an san su, ba a fito an yi magana a kansu ba. Akwai waɗanda za ka gansu sun fito, mata ne, za ka ga sun saka wando, jikinsu a buɗe, nonuwansu ma wasu ana gani, suna yin bidiyo, suna mamin ɗin waƙa, ba a fito an yi magana a kansu ba. Sai Murja da ta kafa kanta take neman na kanta, ya za a yi su ta rufa wa kanta asiri tare da 'yan uwanta da iyayenta, shine za a fito a yi magana a kaina, saboda ni tun a wancan karan na cike hannu ko shine za a fito a yi min wannan abun. To kar fa ka manta, shi wanda yake da ragaman alhakin wannan abun, ka sani akwai abin da fa min yana nan a cikin zuciyata, wanda in Allah ya yarda ran gobe kiyama sai mun tsaya da kai a gaban Ubangiji. Kai ne ummul aba'isin da ka har yanzu nake tetal bata ce ka kirawo wanda zan aura a waya saboda ya ce ya fasa, in dawo gare ku in wulaƙanta ko wani abu, in ci gaba da al'amuran da kuke yi. Aka kirawo wanda zan aura a waya, aka ce da shi ni karuwa ce, kar ya sake ya aure ni ko wani abu. Kuma daga baya ni aka zagaye ana kira na a wannan al'amarin. Ni kuma ni roƙon da nake yi ko in dai a hakan ne, a tafi kotun, a tafi kotun. Maybe wannan tafiya kotun da za a yi, mafita ta ta fito a cikin wannan, da kuma gaskiya ta, da kuma kasafin da aka yi min, da aka kirawo wanda zan aura aka ce mishi ni karuwa ce, kar ya sake ya aure ni. To sai menene a ciki? Shin da aka yi min wannan din na rasa, na kasa yin rayuwa, ashe har yanzu ba ku haƙura ba kenan da bibiyar rayuwa ta akan sharri. To ku sani, zakaran da Allah ya nufa sai ya yi tara. Kuma in Allah ya yarda, nasarar wanda kuke bi ce da sharri take tunkaro shi. Kuma in Allah ya yarda, duk wanda yake da kutu-kutu kowanne haihuwa yake yi, ba a san kaddarar ɗansa yadda za ta kasance ba. Ba na taɓa yi wa mutum fatan cewa 'ya'yansa su taso su lalace ko wani abu, saboda ba 'ya'yansa ba ne suka yi mini. Shi wanda ya min ɗin da kansa, a kansa nake roƙon sakayya ta a gurin Ubangiji. Wannan magana haka take. Duk wanda kaga yana yin wani abun ba a san ransa ba, ina yawan faɗi ina haka, daidai da ƙwayar zarra idan na sauka daga layi cewa na san wannan abun ban yi daidai ba, maybe abin sai ya fi min ciwo, saboda matsala ta ce ni ta shafa, kuma ni ce zan yi nadama akan ta gobe. Amma wannan abin da za a yi, fitina ce tana hankalinta tana kwance, za a jijjigo bala'in da za a zo a yi tone-tonen da ba a yi taɓa tunani ba. Ina da abubuwan da suke a kaina wanda ba a taɓa tunanin hakan a cikin kwakwalwata na san da zaman su ba.